To alhamdulillah, kamar yadda muke faɗa, haka abin nan ya taho a cikin addinin musulunci. Kowane abu ya dinga kasancewa idan lokacinsa ya yi, bukatarsa ta taso, lokaci ya nuna da ai hakan nan ɗin, to sannan abubuwa suke kasancewa. Mun sani wannan yanzu lokacin da manzo Allah ya shigo Madina ya gina masallacinsa, masallacin nan gabaki ɗaya bai fice wato ƙafa 70 bai ƙafa 30 ba tsawonsa da faɗinsa. Bukata ta sa aka dinga siyan abin da yake kewayensa, ana rushe abubuwa ana shigo da shi masallaci saboda yawaitar al'umma. Ana rushewa ana shigowa da shi, ana rushewa ana shigowa da shi, duk buƙata ce ta jawo hakan nan. Muna sane da cewar wato Abubakar Siddiqu a lokacin da ya hau khilafa manzon Allah babu wani abu na Alƙur'ani a tattare guri ɗaya da za a ce gashi mushafi guda na Alƙur'ani, babu shi. Wancan yana da wata sura a wajensa, wancan yana ɗauke da wasu ayoyi, wani yana ɗauke da wasu surori. Mahaddatan 'yan kaɗan ne, su ma kuma ba su da shi a rubuce. Mun san lokacin da aka yi yaƙin Yamama, Umar bin Khattabi ya ga irin yadda aka zubar da sahabbai da yawa a yaƙin Yamama, da sahabbai maɗaukan Alƙur'ani hafizai. Shi ya fara baiwa Abubakar Siddiqu shawarar ya kamata ya khalifata Rasulullah ka haɗa ƙur'ani, ina shayin ƙarewar mahaddatan ƙur'ani. Abubakar Siddiqu abin da ya ce da Umar Faruku a nan, ya ce af'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullahi, na yi abin da manzon Allah bai yi ba. Ka ji irin abin da ake faɗa yau ko? A ce abin da annabi bai yi ba. To Abubakar shi ya fara faɗarsa, ya ce da Umar, ya ce na yi abin da manzon Allah bai yi ba. Me Umar bin Khattabi ya ce masa? Ya ce huwa wallahi khairun. Tare da cewa manzon Allah bai yi ba, amma kuma abin alheri ne. Bai kau da cewar abin alheri ba ne saboda kasancewar manzon Allah bai yi shi ba. Kuma daga baya Allah ya buɗe zuciyar Abubakar, shi ma ya fahimci haɗa alƙur'anin nan duk da ba a yi shi ba zamanin rayuwar manzan Allah, manzan Allah bai yi ba, bai umarni a yi ba, amma ya yadda cewar alheri ne kamar yadda Umar bin Khattab ya yadda alheri ne. Lokaci ya yi kenan, saboda lokacin rayuwar manzan Allah me kake buƙatar ka rubuta na ƙur'ani? Ai ga ƙur'anin ka cokan. To ana nan kuma Abubakar ya yi wa fati kan hakan nan, an samu ƙur'ani guda ɗaya mushafi. Umar bin Khattabi ya zo shi kuma a lokacin nan, shi Umar yana tsawatar da mutane game da karantar da hadisan annabi, saboda yana gan lokacin bai yi ba. Domin me? Yana so mutane su kiyaye ƙur'ani da kyau don ka a cakuɗa lafazin ƙur'ani da lafazin hadisan manzan Allah. Saboda haka yake hana Abu Huraira yawan karantar da hadisai, har yake ce masa la tatrukannal hadisa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aw la ulhiqannaka bidausin, ko ka daina karantar da mutane hadisan annabi ko kuma na kore ka garin ku dausu. To kaga me yanzu mu yau akwai alherin da ya wuce karanta hadisan annabi? Amma a zamanin Umar shi kuma hanawa yake. Saboda me? Ba saboda hadisan manzo Allah ba gaskiya ba ne ko kuma ba abu ne mai kyau ba, a'a, lokacinsa bai yi ba. A lokacin ana ƙoƙarin tabbatar da nassosi na littafin Allah ne a lokacin, mutane su kiyaye su don kada wato hadisan manzo Allah su shiga cikin matanin Alƙur'ani. Da lokaci yayi fa duniya ga baki ɗaya ta kifu akan karatun hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka sami shugabannin wato ruwayar hadisin annabi, suka yi wa fannin hadisin manzo Allah wasu ƙa'idoji da wasu sharuɗa da wani irin tsari da tafarkin da ake karɓarsa, tafarkin da ake bayar da shi, wanda duk wannan bai faru ba a zamanin ma'aikin Allah ko zamanin sahabbai, sai a bayan baya. Muka zo kamar yadda kuka sani, yadda za ka ce ai babu ɗariƙar Tijjaniya zamanin ma'aiki, manzo Allah bai yi ba, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. In ka ce Tijjaniya, makarantar Shehu Tijjani fa kenan, makaranta kenan ta Shehu Tijjani.
In ka ce Ƙadiriya, makarantar Sidi Abdulkadir kenan. To yanzu kana so ka ce manzan Allah ya shiga makarantar Shehu Tijjani? Wal iyazu billahi, wannan sul adabi wani iri ne. Ko kana so ka ce manzan Allah ya makarantar Sidi Abdulkadir? Wannan wani irin su'ul adab ne. Idan ka ce haka, kaman ka ce ne mazhabar Malikiya manzan Allah bai yi ba. Kaga wannan akwai tsamin baki a ciki, akwai rashin ladabi a ciki, akwai rashin sanin addini a ciki. Bai yi mazhabar Malikiya ba, bai yi mazhabar Shafi'iya ba, bai yi mazhabar kaza ba, kamar yadda bai yi ɗariƙar Shehu Tijjani ba. To ai ya fi ƙarfinta, ya fi ƙarfin ɗariƙar Shehu Tijjani. Jikansa ne, wani lamari ne daga cikin lamarinsa. Yaya zai ɗariƙar Shehu Tijjani ko ya ɗariƙar Sidi Abdulkadir? Yaya zai mazhabar Imamu na Malik ko ya mazhabar Imamu Shafi'i, wanda ƙarshen darajar Imamu na Maliku shine ya gamu da tabi'ai ne. Tabi'ai su kuma ƙarshen darajar su ne sun gamu da sahabban manzan Allah ne. Saboda haka wato sai ka hau ɗorin ɗori ma tukuna kaiyo baya, sannan za ka zo ka tar da Imam Malik, kuma ka ce manzan Allah bai yi wannan ba. Ai shi shine tushen komai. Saboda haka ɗariƙun sufaye abinda ake nufi da su, yanda ka san mazhabar malaman fiƙihu da suke nuna mana hanyar da za mu aiwatar da ibada, su kuma ɗariƙun sufaye ma'anarsu hanyoyin da kowane shehin da ya shagaltu da gyaran zuciya yake bi wajen tarbiyyanta zukatan al'umma su tsarkaka su zama na Allah. Shine haƙiƙanin layin ɗariƙu na sufaye. Kamar yadda mazhabobi na malaman fiƙihu su tace ibada ka kayi ta yadda manzo Allah yi, su tace mu'amala ka kayi ta yadda manzo Allah yi. Mazhabar malaman ƙira'a shine su tace da malaman tajwidi su tace harshen ka ka dinga ba da karatu yanda yake. An ga an fahimta ko? Mazhabar malaman nahau su tace harshen ka kayi magana da larabci yanda larabci yake. To haka su kuma sufaye wasu malamai ne a cikin musulunci wanda suka yi ijtihadi, suka mai da hankalinsu ga baki ɗaya kan yadda za a seta zuciya ta fuskanci Allah. Su ma suna da nasa hanyoyin da suke karantar da mutane, suke tarbiyyanta su wurin gyaran zuciyan nan. Yanzu idan harshe za a yi masa wato mazhabobi na gyatta shi, yanzu ko yaya za a ce a rasa mazhabobi na gyaran zuciya? To abin da ake nufi kenan yan uwa da ɗariƙun sufaye. In aka ce ɗariƙar Shehu Tijjani, ma'ana hanyar da Shehu Tijjani yake tarbiyyantar almajiransa yanda za su samu tsatsarkar zuciya su zama mutanen Allah. Iyakarta kenan a wurin Shehu Tijjani, a wurin malaman ɗariƙa. Kakka lura da zancen ammawan mutane ko kuma jahilai waɗanda suke danganta kansu da abin. A'a, a wurin Shehu Tijjani ma'anar ɗariƙar Tijjaniya shine makarantar Shehu Tijjani, hanyarsa da yake bi wajen wato tarbiyyantar zukatan bayi, zukatan almajiransa su zama wato masu tsarkin zuciya bayan Allah tantagarya, babu wani wato hayaniya a cikin abin nan a tafiyarsu. Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana umarce-umarce da wasu abubuwa wanda ba aikin jiki ba ne, ba aikin harshe ba ne, a'a aiki ne na zuciya. Ya yi mana wasu hane-hane wanda hannun nan ba hana hannunka aka yi ba, ba kaman sata ba ne wanda za ka yi da gaɓaka ta zahiri, ko shan giya, ko ƙarya, ko kaza ko kaza na zahiri. A'a, wannan kuma wani abu ne na cikin zuciyarka aka yi maka umarnin ga inda ake so ka yi da ita, ga kuma abin da ake so ka bari. Yanzu misali, manzala ya hana mu hassada, ya gaya mana abin da za ta jawo mana na bala'i. Hassada a cikin zuciya take. Ya hana mu girman kai, ya gaya mana bala'in girman kai da musibar da za ta jawo wa ɗan adam a lahira. Ya hana mu riya, ya gaya mana illarsa, har ya ce mana shine a shirkul asgar. Ya gaya mana kuma wato musibar da zai jawo mana idan muka yi shi. To hakan nan kuma ya umarce mu da abubuwa. Misali, Ya umarce mu da husnul zanni, ya hane mu da wato ya hore mu da kyakkyawan zato, ya hana mu mummunan zato. Iyyakum wazanna fa inna zanna akdabul hadith, ko kuma cewa zannu bil mu'minina khaira, ko da wannan lafazin bai inganta ba, ma'anarsa ingantacciya ce. Gashi na walaula idh sami'tumuhu zannal mu'minu wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Saboda haka zaton alkhairi. To yanzu dan Allah dan uwa, yau ya Allah ya hore mu da tawakkali, wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. To yanzu yan uwa, duk wa'annan sufofi da muka faɗa, da wanda aka umarta na ɗinnan da wanda aka hana, in ka lura da abubuwa ne na cikin zuciya. Zato aikin zuciya ne, tawakkali aikin zuciya ne, an ce ta yi shi ko kyakkyawan zato. An ce ta bar mummunan zato, aikin zuciya ne, shi ma an ce ta bari. An ce ta bar hasada, ta bar girman kai, ta bar riya, duk ayyukan zuciya ne. Yaya za ka yi ka rabu da wa'annan? Ya za ka yi? Ba kamar hannunka ba ne wanda za ka kame shi ka ki ɗaukan kayan mutane ka bar sata, ko ba haka ba? Ba kaman a ƙarya ba ne da za ka iya riƙe harshenka, ba sai kai magana bisa nan za ka yi ƙarya ka riƙe harshen ya ƙi. A'a, wannan kuma a cikin zuciya ne. To yaya za ka yi shi kuma ka gyara zuciyarka, ka rabu da waɗannan siffofi munana da aka ci za su halaka ka na zuciya, ka yi waɗancan kyawawa da za su tseratar da kai a lahira? Yaya za ka yi? To su kuma sufaye wannan shine fanninsu. Kuma kai musulmi a gurinka, dan Allah ka bani bayani, wannan fannin shin yana da muhimmanci da ya kamata a bashi kulawa ko bai da muhimmanci? Ai idan za ka yi adalci sai ga shine fannin da yake aula ma a kula da shi. To idan ba sufaye ba, gaya min suwaye a cikin dukkan ɗawa'iful musulmi na dukkan ɓangarorin musulmi, suwane ne su kuma suka mai da hankalinsu akan wannan fannin? In ba su ba, gaya min su. Su malaman tafsiri na Alkur'ani abinda suke yi kawai shine su yi ƙoƙarin su tantance maka abinda Allah yake nufi da zancensa da ya yi, gwargwadon iliminsu, gwargwadon abinda suka cira, gwargwadon abinda suka fahimta. Malaman ƙira'a suna ƙoƙarin su koya maka ƙira'a yanda Allah ya saukar da Alkur'ani a harshen manzo Allah, yanda ya karanta shi su koya ma, ko ba haka ba? Malaman hadisi suna ƙoƙarin su tantance maka hadisi wanda ya inganta daga manzo Allah da wanda bai inganta ba, dan kai aiki da wanda ya inganta, wanda bai inganta maka aji shi wuri ɗaya, ko ba haka ba? Malaman tajwidi su kuma suna ƙoƙarin su feke harshen ka ne, karatu ya fita sosai, ko ba hakan nan ba? Lafazi ya fita sosai. Malaman nahau suna ƙoƙarin su koya maka ilimin da ba za ka yi lahani ba a cikin karatu ko a cikin maganarka. To wane fanni ne shi kuma zai koya maka yanda cewar idan ka tashi yin aiki ba za ka yi riya ba? Wane fanni ne zai koya maka cewar girman kai da aka ce wanda yake da ko ƙwayar zarra tasa ba zai jiyo ƙanshin aljanna ba? Wane fanni ne shi kuma yake koya maka hanyar da za ka rabu da wannan? A gaya mana. Babu shi. Sai sufaye, su kuma aikinsu kenan. Sun ƙyale ka, ka tafi wurin malaman hadisi ka koyi hadisi, ka tafi wurin malaman ƙur'ani ka koyi ƙur'ani, ka tafi wurin malaman fiƙi ka koyi tsarki da sallah da zakka da azumi da kasuwanci da aure da hajji da sauransu, duk ka je koya wurin fuqaha'u. Amma yanda za ka bi ka nufi Allah da wannan, yanda za ka zo ba za ka zo ka lalata aikin da jin riƙa jin kai ba, ko riya ba, ko duban kaza kaza ko waye da sauransu. Shi kuma dole sai ka zo su kuma gurinsu abin da suka damu da shi kenan, abin da suka shagaltar da rayuwarsu suna bincike a kansa kenan. Yanda wa'yancan suke da mazhabobi daban-daban a cikin wayannan fannoni, haka su ma sufaye suke da mazhabobi daban-daban a cikin wannan fanni na gyaran zuciya. Mu a cikin wannan tafarki namu na Tijjaniya, wanda ɗariƙa ce daga cikin ɗariƙun sufaye kamar yadda na yi muku bayani, wanda ɗariƙun sufayen nan aikinsu gyaran zuciya, tarbiyyantarta. Wato Ibn Hajar Alƙasɗalani, wato a cikin sharhin Imam Bukhari, sharhin Sahihul Bukhari da yi, A ci abin nan Alƙasdalani dai, Ƙasdalani ba Asƙalani ba, an fahimta? Ƙasdalani, Ibn Hajar Alƙasdalani, an fahimta? Wanda yake mai littafin Irshadus Sari, sunan littafinsa kenan, fi sharhi Sahihil Bukhari. Da ya zo wajen muƙaddima a cikin Kitabul Ilmi na Sahihul Bukhari, yana cewa ilimi hawa uku ne, hawa uku ne ilimi kacokan na musulunci. Akwai ulumu shara'i, ilimi na mu'amala ta shari'a, yadda za ka yi mu'amala da Allah wajen ibada, ka yi mu'amala da halitta wajen sha'anin hulɗa ta yau da kullum dangane da mutanen daban-daban, iyaye, 'ya'ya, makota, abokai, tsofaffi, yara, mata, kaza kaza, an fahimta? To wannan inda ake samun wannan abin da yake yi wannan shine wato a cikin malaman tafsiri, malaman hadisi, malaman fiƙihu, an fahimta? Su suke koyar da kai wannan yadda za ka bi ka sami wannan ilimi, shine ulumu shara'i. To daga ulumu shara'i akwai hawa na biyu, shine ulumul mu'amala, wato ilimin yadda bawa yake mu'amala da ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Shi Allah kana mu'amala da shi ne ta wajen imani. Imanin nan naka da shi, shi zai sa ka dogara da shi, kai tawakkali a kansa. Imanin nan naka da shi, shi zai sa ka tsarkake shi da ibada, domin idan ka san shi, ka yadda da shi, ka san girmansa da ƙasaitarsa da wadatarsa da baiwarsa, ba ko ka haɗa shi da wani ba. Ulumul mu'amala, abin da ya shafi gaskiya a cikin ibada, muraƙabar Ubangiji, ka dinga jin Allah yana kallon ka, tawakkali ga Allah a cikin arzikinka, da sauran ire-iren wa'annan abubuwan da suke siffofi ne na zuciya. Sai kuma akasinsu wanda ake so ka guje musu ne wa'anda muka yi bayani, irin su hassada, irin su girman kai, irin su ƙin mutane, irin su mummunan zato, irin su kaza, irin su kaza. Duk wannan abubuwa ne a cikin zuciya. To sanin wa'annan siffofin masu kyau da marasa kyau da ƙoƙarin ɗabbaƙa su shine ilimi hawa na biyu. Shi wancan na farkon tsuransa ba zai baka wannan ba, shi ma zaman kansa yake wannan hawa na biyun. To sai hawa na ƙarshe shine ilimin mukashafa. Wannan zance na Ibn Hajar al-Qastalani a cikin Irshadus Sari. Ibn Hajar al-Qastalani ba batijani ba ne fa kam, mun sani ai, ba batijani ba ne. Malami ne babba daga cikin malaman musulunci. Yawa, yana nan a littafinsa Irshadus Sari, muqaddima ta Kitabul Ilmi na Sahihul Bukhari, an fahimta ai, yake cewa sai ilmul mukashafa. Idan mutum ya kyautata wannan ilimin hawa na biyu, zuciyarsa ta tsarkaka, ta tsarkaka, ta tsarkaka, to yana samun haske irin wanda zuciyarsa za ta dinga hango abin da yake fake a cikin gaibin Allah. Allah ne zai buɗa masa, shine ilimin mukashafa. Wannan shine hawa na uku, shine hawa na ƙarshe a cikin ilimin inda ɗan adam za shi. Shi kuma iyakarsa Allah ne kaɗai san iyakarsa, tafiya ce ga ta nan, an fahimta? Irin wannan ilimin shi ya bayu da Sayyiduna Abubakar Siddiƙu lokacin da zai wafati yake cewa, ‘ya'yana mata ku uku ne zan bari, yawa ku uku ne ‘ya'yana mata. Nana Aisha ta ce a'a, ta ce baba ni mu biyu na sani, na san gani ga Asma'u, gani ga Asma'u, to kuma na ji ka faɗi wata uku. Ya ce eh, ina wance ina ganin tana da juna biyu, kuma abin da yake cikinta ina ganin mace ne, in ji Sayyidina Abubakar Siddiqu. Ka san kuwa ba sikanin yayi ba, sannan ba sikanin a duniya, an gane ko? Yawwa, a'a, zuciyarsa ce ta yi mu'amala da Allah, ta tsarkaka ga Allah, Allah ya buɗe, ta ɗauki haske, tana ganin abin da ido baya hangowa, ta sami ilimin mukashafa. An fahimta? Irin abin da Wato Sayyidina Umar lokacin da yake ya tura sariya, ya tura wata sariya tasa, wata runduna tasa wajen wani yaƙi, ya shugabantar da wani da ake cewa Sariya. Yawwa, yana Madina yake masa magana, yana cewa ya Sariya aljabal, ya Sariya aljabal, yi wajen tsaunin nan, yi wajen tsaunin nan. To wannan duka me ya bashi wannan ilimin mukashafa ne, ba na karatu ba ne. Kuma dukkan waɗannan iliman to Ubangiji ya yi ishararsu a cikin Alƙur'ani. Mun san dai kisa Hadiru alaihi salamu, ta yana ya san cewar kaza da kaza da kaza da buɗi ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa shi irin wannan ilimin ba ma a tambaya dama. Fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Ba ilimin tambaya ba ne. Yawa, ba za ka ji ba irin wanda za ka ce wannan hadisin waye ruwaito shi ba ne, sahihi ne ko da shi ba wannan a ciki. To su ɗariƙun sufaye suna kaiwa da komowa ne a cikin wannan ilimai hawa biyun nan, da ilimin mu'amalar zuciya da Allah, yadda za ta tsarkake mu'amalarta da Allah, wanda zai kai ta zuwa ga ta samu haske, ta samu ilimin mukashafa. A nan harkar sufanci yake. Kuma a nan wannan ɗariƙa ta mu ta Tijjaniya take, a nan aikinta yake, a nan kuma wato shugabanninta suka yi aiki tun daga kan mai gidanmu ga baki ɗaya shi Shauna Abul Abbasi Ahmadu Tijjani, da babban halifansa wanda ya gaji sirrinsa baki ɗaya shine Maulana Shahul Islam Sabul Faida Alhaji Ibrahim bin Alhaji Abdullahi ya ki akai. Saboda haka idan Allah ya so ya yarda za mu ɗora bayani daga nan, mu tashi akan hanyoyin da suke a cikin wannan ɗariƙa ta mu ta Tijjaniya na yadda ake tarbiyyar al'umma cikin samun wannan tarbiyya ruhaniya ƙalbiya, wanda za ta gyara zuciya, ta getta mu'amalarta da Allah, hatta fuskanci kuma wato samun haske, wanda da wannan hasken ake tafiya lahira. Shine Ubangiji yake cewa nuruhum yas'a baina aidihim. Yawa, Allah ya bamu shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.